Malam, don Allah a taya ni roƙon Allah in dace da mata ta gari kuma in haifi 'ya'ya masu irin halin sahabbai.
Allah ya baka ya bamu gaba ɗaya, duk muna so. Bismillah.
Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya gafarta malam. Menene hukuncin fitar da mata ke yi ɗiban ruwa da zuwa gona da zuwa aikin gwamnati da zuwa biki? Allah ya taimaki malam.
Dukkanin waɗannan hita, in akwai sharuɗan hita, yana halatta su fita. Na farko ya ce mai gona.
Gona.
Lokacin Annabi sallallahu alaihi mata na zuwa gona. Asma'u matar Sayyidina Zubair, yayi Aisha, tana zuwa, ita ke zuwa ta ɗauko ruwa, ta je gonar dabino ta ɗauko abincin da doki zai ci. Har wata ran Annabi sai gane ta, yace ya rage mata hanya. Ta ce da tuna ga kishi na Zubair ne zan ban yi ba. Haka mai takaba ma da ta ce ma Annabi tana son ta je gonarta, domin ya ce je gonarki zai yiwu ki ci kuma ki sadaka da abin da ki samu. Haka zuwa gona yana halatta mata su je gona akan sharaɗi na sa hijabi da sharaɗin tsoron fitina da sauransu. Na biyu, wurin aiki. Shi ma malamai wannan zamani sun yi fatawa da cewa yana halatta mace ta fita aiki, musamman misali likitanci. In bata fita ba, to wa zai diba mata musulmai, musamman koyarwa? In bata fita koyar ba, idan mai hijabi da niqabi bata je ta koyar da yaranka ba, mai mini skirt za ta je, mai attachment na gashi. Shi kaɗai tarbiyya ce kawai, ya kasance wadda ke koya musu karatu mini skirt gare ta, tarbiyya da take ba su kenan, ya zan cewa attachment gare ta na gashi, shi kaɗai koyarwa ce. Su ma su kakai tsammanin wai za su koyi physics da chemistry, wannan ma shi ma suna koyo shi. In maka ta faɗi ta ce Jesus ta ɗauka, shi ma koyo ne. Haka dole matan mu su fita su yi wannan da duk wani aiki da ya kama da wannan da ake bukata, da gona da aiki da mece da biki. Biki ana nufin yayarta ta haihu, haka za a je gidan yayarta, mata ne za a haɗu a ran da ake zanen sunan ko yayi barka, yana halatta. Mamarta ta haihu, ka auro ta, an mata kanwa a gidansu, za ta tafi yadda ake biki, mata ɗaya ne, ba biki wanda ake cuɗannuwa maza da mata ba. Za a yi auren yayarta, za a yi bikin auren kanwarta, za a yi na kanwarka ta je, wannan duk yana halatta, muddin dai an yi shiga ta shari'a kuma ba a yi ikhtila'i ba, ba a yi cuɗeɗeniya tsakanin maza da mata ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Malam, ko ya halatta namiji ya kitso idan yana da gashi mai yalwa?
Bai kamata ba, kun ji? Bai kamata ba namiji da a irin wajenmu ya yi kitso, saboda ba al'adarmu ba ce, kuma ana iya haranta mai akan yayi koyi da waɗanda ba musulmi ba. Amma asali shine a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam maza suna kitso, mata suna kitso, kuma bai zan cikin abin da yasa ya zan kamancece ne wani da wani ba. Hassan bin Ali bin Abi Talib yana da kitso, gashi ne na kice shi yasa baya, kamar da hadisi ya zo a cikin Sunani Abi Dawuda. Sannan Ummu Salma mata Annabi sallallahu alaihi ita ma tana kitso, tace ya Rasulullahi, inni imra'atun ashuddu dhafra ra'si, afa anquduhu idza ana tasaltu min aljanabati? Ga wata riwaya min wal haidi. Inni mace nake mai kice gashi na, domin ta nuna ba duk mata ka kice gashin su ba lokacin, amma tana cikin masu kitso. Don haka a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam maza suna kitso, mata suna kitso, amma bai zama abin koyin maza da mata ba. Har yanzu akwai maza da muka yi karatu da su Madina wanda suna kitso, ne ɗabi'a su ne, al'ada su ne, namiji na kitso zuwa baya, wannan bai cikin kama da mata. Amma nan wajen mu ba a yi, saboda nan wajen mu ba namiji baya kitso. Nan wajen mu waɗanda ke yi ba mutanen kirki ke yi ba. Don haka man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Don haka anan wajen mu ba za mu ce kai kitso ba. Abinda sa mu cewa namiji yayi kitso haramun ne, saboda haramun lafazi ne na shari'a. Idan Hassan bin Ali bin Abi Talib ya yi, har yanzu yana halatta a yi, wasu cikin sahabbai sun yi. Ba za ka zo ka ce addinin ba na Hausawa ba ɗaya ne, ba za ka ce tunda ba a yi wajen Hausawa ba za ka yi ba, za su yi ba. Haka irin wannan abubuwan yana tafiya da al'ada, kamar sa zane ne. Nan wajenmu mata ka sa zane, in ka je irin Somalia, in ka je irin Indonesia, in ka je irin Malaysia, in ka je irin wasu ƙasa irin Kenya, duk kuma can maza kuma su suke saka zani. Don haka ba za ka ce namiji ya sa zane haramun ba ne. Abinda kake cewa in ka ce haka, ka ce duk wa'ancan ku zo ku koma Hausawa, addini Hausawa kawai da suke yi. Na yi ta baku labarin na har ya kasance ya yi yawa, wanda wani ya dibe mu cikin aji ya ce wani ɗan Sudan ne mai yana da alamun tsoron Allah da komi, zai wa'azi, ya dibi babbar riga ya ce ku ji tsoron Allah, sa wannan ba ya da kyawu, yanzu kayan bazaranci, ga wata ciki ga wata waje.
Saboda kawai shi ba al'ada ta bace. Wanda ya gaya mai yana da baki sosai, wani ne yanzu yana aiki Jaiz Bank, sai ya ce mai, a ok, kai yanzu wannan randa ba da kake sawa a kanka baka ce ka san 'yan Sudan ƙaton rawani suke yi. Shi wai hujja ta cewa sa riga, babbar riga babu kyau, wai za ta iya wa wani, kai ga ka samu yar ciki da wando, ita ka ba da ita wani yadda bai samu riga ba ya sa. Sai ce kai wannan rawanin da kake budan ƙato shi ma baya wa mutum 10 tuwahi ya ɗibe musu. Sai ya yi shi saboda mai, saboda waɗannan abubuwan al'ada ne. Da haka babbar riga zai yi ka ta wani waje wani ya maka wa'azi cewa ka yi mubazarancin yadi maimakon ka tsaya ya ciki, shi ma wani zai yi ya tayi. Duk waɗannan abubuwan al'adu ne, ba a haranta su, ba a kaza. Don haka ba za ka ce duk wanda ya sa zane, namiji ba ya sa zane haramun ba ne, sai mu ce namijin Bahaushe ba ya sa zane domin mata ke sawa a wajen shi. Mu ce namijin Bahaushe ko namijin baƙar fata baya kitso domin mu a wajen mu mata ke kitso, amma ba za ka ce haramun ba ne, ga Hassan bin Ali bin Abi Talib yayi, ga wasu daga cikin sahabbai sun yi. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ya ce
Na? In ya ɓanna?
In ya bar Najeriya.
Ko ina ya tafi bai kamata ya yi ba, saboda yin je can ma baƙaƙe yan uwa na duk duniya kan ga baƙi da kitso takwale ne. Bismillah. Ya? Eh, sosai irin bararoji, kaga su ai gashin su yana da yawa, kaga ba baƙaƙe ne irin mu ba. Ai, bismillah.
Kan maka ya ce, malam, ko ya halatta mutum ya yi sallah da riga mai hoton wani ko makamancin haka? Saboda na ji wasu sun ce bai kamata ba.
Lalle bai kamata ba.
Amma wai ana iya juya ta kamar a birkice ta?
Eh, ana iya juya ta a birkice ta. Bai kamata ba a yi a shiga masallaci da hoton wani. Ba a shiga masallaci da hoto. Shirka ta farko da ta fara aukuwa ta hotuna ne a masallaci. Haka hoton wani malami ko wani shehi ko wani waliyi ko wani ɗan ƙwallo ko wani ɗan kiɗi ko wani musulmi ko wani kahiri ba a shigowa da shi a masallaci. Sai ga mutane su shigo da hoton kahirai 'yan ƙwallo ko kahirai mawaƙa a cikin masallaci, abu ne wanda babu kyawu. Haka ba a sallah da hoton zane mai hoton ɗan siyasa, ba a sallah da shi. Riga mai hoton ɗan siyasa ba a sallah da shi. Mai hoton ɗan ƙwallo, mai hoton kaza, duk ba a sallah da su. Kuma asali bai ma dace a yi irin su, bai ma dace a sa su a jiki ba. Wallahu ta'ala a'lam. Ko wali ne.
Malam, sallah akwai ta?
Eh, akwai sallah.
Malam, barka da yau. Don Allah malam, na tambaya. Ko ya halatta mace budurwa ta yi ma maza sallama ko su ma maza su yi ma mace sallama kuma ba da ga don na ji bayanin ka, amma ina neman ƙarin bayani.
Mun taɓa ansa wannan. In kana neman cikakken bayani, na gaya ma akwai bidiyo da na yi na hukunce-hukuncen sallama, akwai shi a YouTube. In ka diba duk za ka samu. Eh, yana halatta mace ɗaya ta wa maza da yawa sallama. Idan jama'an maza ne, ta biyo ta iske maza da yawa bakin wuri, ta yi musu sallama, babu laifi. Haka namiji ya wa jama'an mata sallama, babu laifi. Ko kuma mace wadda ta tsufa namiji ya yi mata sallama, ko namiji wanda ya tsufa mace ta yi mai sallama. Amma waɗanda yake suna da shekarun da suna shawar juna, su ne baya halatta su wa juna sallama in sun keɓanta kuka biyo ko cikin jama'a ko ina ne ma, inda su ɗaya ne wasu wasu. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara ma malam imani da nisan kwana da jikan magabata. Amin. Malam, wannan tambaya ka yi ta amsa ta, amma don Allah ka taimaka da kuma ƙarin bayani. Ita ce, idan mutum zai sallar tahajjud, to wasu malamai sun ce ba sai ya yi sallar ashan ba. To malam, muna neman ƙarin bayani akan wannan tambaya. Allah ya taimaki dokta.
Eh, haka ya fi, domin magana Sayyidina Umar, bayan Sayyidina Umar ya zo ya sa mutane suna sallah ƙarƙashin Ubayyu bin Ka'ab. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tarawihi da mutane kwana 3 ya daina. In kun tuna na gaya muku, shi Sayyidina Abubakar, shi lokaci ne shekara ta biyu da ya yi extension ne na shekarun da Annabi ya yi, su gaba ɗaya komi daidai ne. Don shi lokacin Sayyidina Umar, duk yadda Annabi ya tafiyar da gwamnati haka yake tafiyar da gwamnati. Don haka ko tarawihi ba a yi ba lokaci ne, saboda me? Saboda an bayi lokacin Annabi, haka yi ta tafiya. Lokacin Sayyidina Umar da ya zo ya iske suna sallah a masallaci, sai tattara su ƙarƙashin Ubayyu bin Ka'ab, ya sa Ubayyu bin Ka'ab ya ba su sallah. Wata ran ya zo yana rangadi, da ya ga suna sallah sai ce, "Ni'matil bid'atu hadhihi wallati yanamuna anha khair." Ya ce madalla da wannan abin da suke yanzu. Ya ce mata bid'a lugawiyya, wata abu ne wanda an yi shi lokacin Annabi, an daɗe ba a yi ba, ana ce mai an daɗe ba a yi ba, ana ce mai haka dan bid'a. Ya ce amma wanda suke bacci can ƙarshen dare tafi wannan.
Watan nonaka da tahajjud ta fi tarawih ci shine wallati yanamuna anha khair, wadda suke bacci a kanta ta can ƙarshen dare ta fi. In guda za ka yi da tarawih da tahajjud, kamar wayanda a cikin itikafi, kuma guda za su yi, tugar ka yi tahajjud kuma ka tsaya tare da liman har ya ƙare, a yi raka'a 11 da kai yafi. Sai kasance lokacin da ake tarawih kana wani azkar ko kana karatun Qur'ani ko kana wani abu. In ka ce kana iya yi duka, ka yi duka, babu matsala. In ka yi wuturi ga ta farko, ba za ka yi wuturi ga ta biyu ba, ko kuma nan kana iya bari ka je can ka haɗa sai ka yi wuturi gaba ɗaya. Duk yadda ka yi yayi, amma dai jin in guda za ka yi gara wallati yanamuna anha. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya kara mana lafiya. Wai ya halatta idan mutum ya biya sadakin mace kafin a ɗaura aure, in ya zo gidansu ya sallama ya ba ta hannu?
Kuɗin marayu da Ba ya halatta. Wallahu ta'ala alam. Ina aka samu na kuɗin marayu?
Suna da suna.